خير خلق الله أجمعين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. جماعة المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna farin cikin sake kasancewa da ku a yau Laraba, yau Asabar ko? Yau Asabar 20 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam 1445, wanda ya daidai da 30 ga watan uku, miladiyar Annabi Isa alaihi salam 2024, da muke haɗuwa a wannan zawiya ta Ƙadiriya da ke Ƙofar Atiku domin gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin littafin Kifayatu Du'afa Sudani na babban malami a Shehu Abdullahi bin Fodio radiyallahu ta'ala anhu wa taghammadahu bi rahmatihi.
Amin.
Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya muna buɗi, ya samu yi muwafaqa, ya sanya mana ikhlasi.
Amin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم ولا تخرجون أنفسكم من ديرهم ثم أقررتم وأنتم تشهدون. ولا تخرجون أنفسكم من دياركم ثم أقررتم وأنتم تشهدون. ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم وتخرجون فريقا منكم من ديرهم تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان وإن ياتوكم أسارى تفادوهم وهو محرم عليكم إخراجهم. أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض؟ فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا، ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب، وما الله بغافل عما تعملون.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da mana bayani na abubuwan da Banu Isra'ila ke gabatarsuwa, ke aikatawa na abubuwa inda suke na ƙudurce-ƙudurce wanda suke ƙudurtawa cikin zuciyarsu, da kuma irin sassaɓawar da suke yi ga abin da ke cikin littafin Allah Attaura, saɓa hukunce-hukuncinta da canzawa. Allah subhanahu wa ta'ala ce, wa idh akhadna mithaqakum, wato ka tuna lokacin da koko ku tuna koko ka ambaci lokacin da muka riƙi mithaqakum, alƙawalinku. Wa qulna, muka ce, lakum, gare ku, la tasfikuna dima'akum, ba ku zubda, kada ku zubda jinenanku, ai la yuriqu ba'dukum dama ba'd, sashen ku kada ya zubda jinin sashi, ma'ana kada junanku su kashe junanku, kada wanda ya kashe wani daga cikinku. Li'anna man araqa dama ghairihi fa ka'annama araqa damahu.
Don duk wanda ya zubar da jinin wani ne, to kamar ya zub da jinin kai ne. Saboda ni in ma dai don kisasi, Allah ya ce wa fil qisasi hayatu, akwai rayuwa ta musamman wadda Allah ya sanya cikin kisasi. To duk lokacin da ka kashe ɗan uwanka, to kamar ka kashe kanka. Idan aka kashe ka, to wani in ya gani ya san in ya kashe wani, to lalle za a kashe shi. To daga sannan sai mutum ya jaye hannu ne daga matsalar, daga abin da ya shafi kashin kai. Saboda shi mujtama na jama'a musulmi mujtama guda ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara. Musulmi kamar da Allah ya so, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya muna bayani cikin hadisi Imam Muslim daga Nu'man bin Bashir, ya ce masalul mu'minina fi tawadduhim wa tarahum Wani abu ya samu ɗan uwanka musulmi, to fa ya same ka, ya same ka. To duk lokacin da kai matsayinka na musulmi ka ɗau makami, don duk lokacin da ka kashe ɗan uwanka musulmi, to ka raunana musulunci, ma'ana ka rage ma musulmi yawa. Sannan rage ma musulmi yawa kamar raunana kanka na da kanka, don haka ka kashe kanka. Sannan duk lokacin da ka ci dukiyar ɗan na tattalin arziki ta ɓangaren su ne, ƙarƙashin su take tafiya. To sai aka so aka ƙwace ma wannan dukiya ya zama bashi. Ai kaga tsari na tattalin arzikin wannan yankin ya samu matsala. To in ana haka, ana haka, ana haka, gaba ɗaya ɓangare na tattalin arzikin waɗannan mutane kusan ya karya. Kusan abubuwan da ke ta faruwa yanzu kenan na ɗaukar mutane da ake yi, ana cewa sai an ba da kuɗin fansa da sauransu, har a waye gari ya zan mutanen da ake wa waɗannan abubuwan ba su da komi. Kila kuna ji ana hira da wani ana cewa a ba da kaza, ya ta zage-zage, ya ce ku taho ku kashe mu, shirye muke mu taho mu tunkare ku. Saboda duk abin da ake tatsa an tace, babu wani abu. Don haka rayuwar ɗaya ta rage. Don haka waɗannan abubuwa mutum ya sani matsayi ne na musulmi, duk lokacin da yawa ɗan uwa ne musulmi wani abu, to kai ne yawa komi na na kowane ɓangare. Na don haka in ka raunana ɗan uwanka musulmi, kanka ka raunana, kuma ka raunana addini. Allah subhanahu wataala ya muna muwafaka. Sannan kuma irin yadda matsalar kashin kai da kashe mutane ta yi yawa, ta yi yaɗu, abubuwa na wanda yake mai haɗari. Annabi Allah subhanahu wataala yana cewa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu 'adaban 'azima. Duk wanda ya kashe mumini da gangan, to sakamako ne wata jahannama. Shi a sakamako ne. In an ce wata jahannama, wato wasu mutane sai ga kamar an ce wata jahannama wai kamar ƙaramin wata. Ka san akwai masu cewa jahannama wata musulmi. Allah bai yi wata ta musulmi ba. In an ce jahannama, ƙarshen azaba ta wadda Allah ta tsoratar da mutane da ita. Ana magana wuta aka ce jahannama, ka ana magana aljanna a ce firdaus. Kaga kole ke. Don haka an ce jahannama, Allah na ba mu tsoro ne, ba ana min wata wuta ta wadda adda sassabci ba. Ƙarshen kolin kenan. Allah subhanahu wataala ya kare. Na. Na. Inna faka alquran wala tukhrijuna, ba ku hidda anfusakum kawunan ku min diyarikum daga gidajenku. Daga cikin alƙawarin da Allah ya banu Isra'ila, kada su kashe ƴan uwansu, kada su kashe junansu, sannan kada su hidda junansu da cikin gidajensu. Ma'ana kada kamar irin waɗannan abubuwan ne da ake ta yi a taho saboda zalunci a ƙwace mu mutum gida, a kore shi da gari ne da sauransu. Kamar su Yahudawa yadda suke.
Yi dama daga cikin abin da tsarin rayuwarsu akwai wannan abin da suke kira sahayuniya, Zionism. Suna da wannan aƙida kuma tana nan tun wancan lokacin. Allah ya sani, yasa Allah ya ce kada ku da kawunan ku da cikin gidaje don suna da wannan a ishe ka da cikin gidanka amma mai inda kake. Na ay la yukhrij ba'dukum ba'dan min dari bil ikhla'i 'an al-watan, sashen ku kada ya hidda sashi daga gida ne ta hanyar yohin tasowa kawar shi ku an al daga garin ku, ƙasar da kuke, a kore ku, a wace ku, a mamaye inda kuke. Kada ku yi haka. Na wa dakhala fihi man darra jarahu hatta alja'ahu ila al-khuruj, wanda duk ya cutar da makwabci ne hatta alja'ahu, har ya matsace shi, ya buƙatar shi ila al-khuruj, zuwa ga hita, wanda kala ya shiga fiye a cikin wannan zargi. Wanda wato makwabci ne ya kama wahalshe shi, yana cutar shi, yana wahalshe shi, yana cutar shi, an makwabcin ya gani babu wata hanya, babu wata mahita gare shi illa ya baka wuri. Wannan ya shiga cikin irin wannan zargi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda makwabci ne bai aminta daga sharri ne ba, to wannan baya da cikakken imani. Duk wanda makwabci ne bai amince wa matsaloli ne ba, to bai da cikakken imani. Don haka sai a kula ƙwarai da gaske da abin da ya shafi haƙƙin maƙwabtaka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Jibril bai kushe ba shina min wasici da haƙƙin makwabci, har ni azalalle ba za a ce makwabci zai gadi makwabci. Na'am. Na'am. Wa man wajadtum, haka nan wanda duk kun ka samu asiran kamamme minal musulmi daga musulmi, fashtaruhu, ku sai shi, wa atiquhu, ku ɗewata shi. Sannan daga cikin wannan akwai wanda duk an ka kama, wanda an ka kama musulmi, ba mutum ka kore musulmi ba ko ka hita da gida ne, ko yaƙi an kai an ka kama musulmi, to kuma matsayin ku na musulmi wajibin ku na ku tarko wasu su. Ba ya ko ka kai da ɗan uwanka musulmi da gida ne ba, ko kora ce an kai, ko an ka je wani gari, wata ƙasa ba ko garin ku ba, kila an kai yaƙi tsakanin waɗannan da waɗannan, an ka kama ƴan uwanku musulmi, to wajibin ku na matsayin ku na musulmi ku je ku ƙwato su, ku fanso su, kada ku bar su cikin wannan ƙangi na bauta na wahala. Wa sun ma ƙaratun, sannan kuka yi hurci, ai ƙabiltum, kuka karɓi almithaq, alƙawarin nan, wa ataraftum, kuka yi hurci da luzumu, lazamcin wannan alƙawari da kuka yi da Ubangiji alaikum akan ku, wanda ya tabbata akan ku. Kuka yarda da cewa lallai wannan alƙawari da kuka yi tsakanin ku da Ubangiji kun ɗauka, ba za ku kashe junan ku ba, sannan ba za ku hidda junan ku da cikin gidajen ku ba. Kuka tabbatar da haka nan, kuka wa Allah alƙawari. Wa antum, alhali ku, tashhaduna, kuna shaida, ala anfusikum, akan kawunan ku, da zalika, da wannan kun shaidi junan ku da haka. Idan shi Ubangiji wato duk lokacin da wato ya aza maka ire-iren waɗannan, to duk lokacin da ka ce ka ɗauka, muka ɗauka, muka ce lalle a karamna ko kabila ko shahidina, to duk wurin da in muka ce mun karɓa, ai duk mun shaidi junan mu ko wani bai dawo ya ce ni ban da, duk mun shaidi junan mu akan talle mun yi haka. Don haka babu wani abu wanda za mu tuba mu warware mu ce mu ba mu ɗauka ba. To sun ma'antu, sannan ku ne haƙula waɗannan, wai ku ɗin na dai ga annaqiduna, masu walwalewa, masu walwale alƙawarin Allah, ku ɗin daina istibadun, nisantawa na an kai da martakabu, wato ga abin da sun ka haushi na laifuka. Ku ɗin daina ba an kai magana da ku, kuna mani da ku haka, amma kuma kuna kun ka aikata waɗancan miyagun ayyuka, kun ka kakkashe junan kun ka hidda ƴan uwanku da cikin gidajen, duk abin da nace kar ku yi sai da kun kai, kuna ba wasu na ba. To wa antum amtan nan mubtada mubtada ne, antum wa haula'i khabaru shine labari, sun antum summa antum, sannan ku haula'i, ku din daina waɗanda kuna waɗanda mun kai haka da ku, kun ka to kun ka walwala alƙawarin da mun ka ɗauka da ku. Au munada, ko haula'i ya zan ba labarin antum ba ne, munada ne, ya zan baya da mahalli nan ga irabi. Wal khabaru, abin da Allah labari, jumlatu taqatuluna anfusakum, ma'ana summa antum, sannan ku ne, ya haula, ya ku waɗanda da waɗanda da muka magana da ku, to ku ne taqatuluna anfusakum, ya zan wannan jumla ita ce labarin mubtada. Taqatuluna, kuna kashe, anfusakum, kawunan ku, kun ka dawo kuna kashe junan. Wa alal awwal, akan tafsiri na farko, in aka ce antum shine mubtada, haula shine labari, to halu Taqtuluna anfusakum, sai ya za abin kaddarawa kenan a ce summa antum, sannan ku haula ku din daina waɗannan mun kai haka da ku akan cewa kada ku kashe junan ku, kada ku hidda yan uwan ku junan ku da cikin gidajen ku. To sai ga ku alhalin ku taqtuluna anfusakum, sai ga ku kuna kashe junan ku. Na wa tukhrijuna, kuma kuna hidda fariqan gabri jama'a minkum daga cikin ku min diyarin daga gidajensu, kuna kushe su da cikin gidajensu. Tazaharuna, kuna neman taimako, ta'awunu, kuna neman taimako, halin hali na kuna neman taimako, alhalin ku tazaharuna, kuna neman taimako alaihim akan bil ismi da saƙon Allah wa idiyana da ƙetar iyaka shine zalunci. Saboda me? Saboda kun taimaki wasu akan ƙiyayya da zalunci aka kashe ɗan uwan waɗanda Allah ya hana kuma ku yi hakan. Eh, tunda ayi magana na nan ta ko wato dama to ga yanan da zai kawo magana. Na'am. Ka san su kamar yadda aka yi bayani, su Yahudawa lokacin da suka zo Madina sun samu labarin Annabi sallallahu alaihi wasallama manzon ƙarshe lokacin bayyana ta yayi, sai za a haife shi Makka, zai ɗan yi shekaru Makka, amma da baya zai dawo Madina, nan zai zauna, nan zai yi rayuwa. To dama su suna nan jiraye da bayyanan wannan annabin na ƙarshe saboda sun gani cikin Attaura tabbas ga inda zai zama. To shi yasa suka yi ta ƙaura suna ta tahowa Madina. To ko da suka zo Madina sai suka tadda ƙabiloli guda biyu na mutanen Madina, Ausu da Khazraj. To kuma Ausu da Khazraj sun kasance ƙabiloli na waɗanda ba su ga maciji da junansu, suna ta faɗa da junansu, suna ta kashe-kashe tsakaninsu, irin abubuwan da Larabawa ke yi. Ko da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taho, haka nan Larabawa suke yamuce, babu wani tsari wanda suke bisa gare shi. Duk da cikin kabila guda, cikin buɗuna a ce banu kaza da banu kaza da banu kaza, sai ka iske ba a shi, ga su duk kabila guda ne, amma waɗannan buɗunu ba su da shiri tsakaninsu. To ko da suka zo Madina ga sun ga lalle sun tabbata nan na wannan annabi zai zama, amma sun iske kuma ga yadda garin yake. To ya za su yi su rayu cikin wannan garin kuma su umfana da wannan rikicin da waɗannan ƙabilolin za su yi? To sai suka yi shiri da abin da ake kira strategic strategiya, ta yadda za su kare kansu. To sai wasu daga cikin dangin Yahudawa sai suka ƙulla ƙawance da Ausu, wasu kuma sai suka ƙulla ƙawance da Khazraj. Ka gane? To da suka ƙulla ƙawance da su, kaga kowa ya kare kai ne ke. Mu da muka tona inda kuke mu an namu, su ku waɗanda da a can kamar Banu Qurayza, su ko su an nasu, Khazraj su an nasu. Don haka duk wanda adda inda yake shi an nashi. To ga ka'ida ta ƙawance na Larabawa, duk lokacin da ka yi ƙawance da mutum, to duk lokacin da aka taho aka kawo mishi yaƙi ko aka yi mai wani abu, to lalle za ka taimaka mai akan maki ne. To sai ga Yahudawa sun taho, sai su kama ingiza waɗannan Banu Ƙuraiza, su ingiza Ausu, a Banu Nadir su ingiza Khazraj, sai a taho sai a haɗu. To ya aka haɗu kuma sai su haɗu da Yahudawa, sai Yahudawa su kashe junansu ciki, wanda Allah ya hana. Kaga sun kashe junansu kuma sun hidda ƴan uwansu da cikin gidajensu, wanda Allah ya hane su da haka ne. Kaga sun saba ma Allah, ko sun saba ma Allah. To sannan kuma in an ka kamma wasu Yahudawa daga cikin Banu Quraiza ko daga cikin Banu Nadir ko Banu Qainuqa, to ya an ka kama su kuma sai su je su ba da kuɗi su amsu abinsu, ba su yarda a wata su. Tun da dama dai abu biyu ne, suna son dai su rayu tsakanin wannan mujtama ɗin. To shi yasa suka ɗau wannan istiratejiya ta kulla ƙawance da kowace ƙabila daga cikin mutanen Madina. Sannan akwai tactics, tactic na yaƙi, ya za su yi su raunana Ausu da Khazraj, a raunana su, a rage musu yawa. To don haka sai a yi ta iza su suna ta faɗa da junansu, waɗancan su ingiza waɗannan, waɗannan su ingiza waɗannan, sai a taho a haɗu a yi ta kashin waɗannan tsakanin Ausu da Khazraj, su yi ta kashin junansu. To abin da dama suka nuhi, Su raunana su kuma su rage musu yawa har ya zan Yahudawa sun rinjaye su, yanzu sun mamaye Madina. Kaga wancan aƙida dai tasu ta mamaya har yanzu tana, da kuma wadda suke da ita yanzu ta sahayuniya, ita dai ta ba wata ta ba, har yanzu tana nan tare da su. Wannan Zionism aka ce mishi na abin sahayuniya, mamaya, kamar abin da sun kawo Falasɗin, daga ɗan ba su yi su zamna aka ɗan yanka musu wani ɗan gefe, sai ga su yanzu gaba ɗaya sun mamaye, kuma su adda ƙasa, an yi babbar ƙasa ta Isra'ila. To kuma har yanzu suna da wannan, akwai abin da suke kira Isra'ilul Kubra, Isra'ila babba, wanda yanzu haka map ɗin da sun kai suwa akwai Makka ciki, akwai Madina, akwai wani yanki na Misra ciki, akwai wani yanki na Syria da Lebanon da Jordan da wani yanki na Yaman, duk akwai su cikin wannan Isra'ilul Kubra. Kuma yanzu ita ta suka sun lalle sai sun yi ta. Allah shi muna kariya daga sharrin su. Na to shi na ya ce wa in ya tukun usara, wa in ya tukun, idan yan uwanku suka zo muku, hala kaunin alhalin kasancewa su usara suna kamammin yaƙi, jam'u asirin, tufaduhum, sai ku hanso su. Bayan kun taimaki Yahudawa, kun taimaki Larabawa da Ausu da Khazraj, kun taimake su saboda ƙawancin da kun kai da su, kun kashi junanku wanda Allah ya yi haka, sannan kun hidda junanku da cikin gidajensu da garuruwansu wanda Allah ya hane ku daga wannan. Amma kuma yanzu inda ɗaya kuka wa Allah ɗa'a ga abin da kuka ganin maslaha na gare ku, ni na an ka kama yan uwanku ba ku ƙyale su, sai dai ku tafi ku yi ku ka ba da kuɗi ku a su abin nan kan ba ku ƙyale yan uwanku. Na'am, ai tun ki zo ku tarshe su min al'asar daga ɗauri kamun nan bil mali da dukiya wa gairihi da wani ne na kayayyakin da za ku basuwa ko mina na dukiyoyi waɗanda za ku mi wanda bil mali au gairihi ko bil mali da dukiya au gairihi ko wani abu ko wani ne ko mina na wanda an ka kowa kawai samu ya samu wa gairihi. Na'am. Aw tudliqunahum, ko ku sake su ba da an ta'khudhu anhum shay'an, bayan kun riƙe wani abu da gare su. Ka gani, bayan kun ce kun wanso su, to kun ba a ƙyale su, su ma sai sun ba da wani abu sannan a sallame su. To duk dai haka nan. To wa huwa ay ash-sha'nu, wa huwa alhali abin da ash-sha'ni muharramun alaikum ikhrajuhum, alhali tun fara hidda yan uwanku da cikin gidajenku abin haramtawa na gare ku, Allah ya hana mu. Kama harrama tarkal fida'i, tamkar yadda ya haramtar da barin fanso wannan. Dole na dama in an ka kama yan uwanku ai ku tai ku amso su, kamar da mu ma an kai mana umarni mu musulmi, in an ka kama yan uwanmu mu tai mu amso abin mu. To ko su Yahudawa an umarce su da wannan, wanda rashin hishe su da cikin gidajensu yake haram, da kuma kashe su yake haram, Allah ya haramta. Haka rashin hamso su fanso su in an ka kama su yake haram. To sai kun ka to kun ka aikata haram, kun kashe su, sannan kun hishe su da cikin gidajensu. To saura haram guda, rashin wanzo su. To sai kun ƙi aikata wannan haram. Saboda me? Saboda wata maslaha ta ku, tunda ƴan uwanku na su ka ku zayi a bace ku in ba ku yi haka nan ba. Nan kan sun wa Allah da'a suka ce su hanzo su. Sun wa Allah da'a ke. Na'am. Wa kanat Quraizatu, Banu Quraiza sun zamo halaful Ausa. Ka gani? Banu Quraiza, Yahudawa sun yi kawance da al'ausa, dangin Ausu. Wannan Nadir, su ko Banu Nadir halaful Khazraja, sun yi kawance ranceceniya da Khazraj. Su Banu Quraiza sai suka yi kawanceceniya da Ausu, a Banu Nadir suka yi kawanceceniya da Khazraj, kabilolin guda biyu na Madina, kowa ya riƙe nashi ɓangare. Wa kana kullu fariqin yu'inu hulafa'ahu fil qatl wa takhrib ad-diyar. Kowane gabi daga cikin su ya kasance yu'inu hulafa'ahu, shina taimaka ma abokan rantsuwa ce, abokan kawance ne, fil qatl ga kisa, wa takhrib ad-diyar da rusa gidaddaji na waɗanda aka kai mai yaƙi. Da hannuwansu su rushe gidajen ƴan uwansu, kuma sun sani, kuma su kashe ƴan uwansu. Wai tun da sun riga sun yi ƙawance da su, kuma Allah ya hana musu haka. To wa'ina
الخلفاء. الخلفاء خلفاء.
yu'inu hulafa'ahu fil qatl wa takhrib, fil qatl wa takhrib ad-diyar.
خلفاء.
Eh? Oh, na'am, Fa'ahu a naka abu da shi kula fa'ahu a sai an yi shi shina taimakon abokan rantsuwa ta wai abokan kawance ne fil qatl ga kisan nan wata kharibi diyar da rizqi diyar gidaddajin nan da rusa su. To amma wa idza usira ahadun min al fariqayn min kila sai ka sai wa idza usira, idan aka kama ahadun guda min al fariqayn daga gaburin nan guda biyu, aka kama guda daga cikin Banu Nadir ko Banu Quraiza, fadau sai su fanso shi. To fadaka sai suka walwale kullum misaki dukkan alƙawari da Allah ya yi su na cewa ba su kashe junansu kuma ba su hidda ƴan uwansu da cikin gidajen su. Kaga sun walwale alƙawarin Allah ne. Illa fida sai ba sannan dai ita dai abu su walwale ba ita kan tun da bacin su za a yi a soke su a ga kasa wasu na an kama ƴan uwansu sun kasa fanso su, to nan kan ba su bari ƴan uwansu cikin ganyen bauta. Wanda zarar wannan wabba kahum Allah subhanahu wa ta'ala ya zarge su bi qawlihi da cewa ce afa tu'minuna bi ba'd al-kitabi wa takfuruna bi ba'd. Afa shin yalla tu'minuna kuna ba da gaskiya bi ba'd al-kitabi da sashin littafi shine at-taura, ai ba'd ma furida alaikum fihi, sashin abin da aka farlanta muku, aka farlanta shi akan ku fihi cikin at-tauran nan, wa huwa al-fida'u shine fansa ne shi kan kun yi imani da ita don kun aikata ta. Amma wa takfuruna kuma ku kafirce bi ba'din da sashi, wa huwa shine tarkul qatl barin kashin nan, wal ikhraj da hidda ƴan uwanku da cikin gidaddajin su, wal muzaharati da taimakon juna juna, taimako akan cutar da ƴan uwanku, tunda kun taimaki Ausu da Khazraju an kashe ƴan uwanku, Banu Nadiru sun kashe Banu Quraiza ta hanyar taimakon Ausu da Khazraju. To kuma duk Allah ya yi hani daga haka ne. To kaga sun yi imani da sashen littafi sun kafirce ma sashe kenan. To ba ma da za ku menene sakamakon man ya faru wanda ke aikata zalika wannan minkum daga cikin ku? Babu ai babu abin da aka sakamako ne illa khizyun face kaskanci, ai hawanu walakanci fil hayatid duniya cikin rayuwar duniya. Wa qad ukhuzu bizai hakika ko an kaskasta su bi qatl hawanun wa zullun ko illa khizyun ai kaskasci, hawanun walakanci, wa zullun da kaskasci fil hayatid duniya cikin rayuwar duniya. Wa qad ukhuzu malla ya ce lalle ko an ko kaskasta su sun kunyata bi qatl Quraizata ta hanyar kashe wani Quraiza da an kai aka kai musu yaki. Eh, la yusalliyanna ahadukum al-asr illa bi Bani Quraiza. Da an ka dawo ku annabi ya ce kada wanda ya yi sallar asar sai Bani Quraiza, a tayi a kare su da lokaci yayi saboda sun walwala alƙawari. Aka ce dama su ɗaya suka rage bayan cin Makka. Sannan lokacin da aka yi Banu Quraiza, Yahudawa ba su da wata maɓoya in ba Banu Quraiza, wannan garin nasu shi ɗaya rage musu. Shi na annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to a taya ishe su, tunda dama sun canza alƙawalin da suka yi da annabi sallallahu alaihi wasallama, sun yi ƙawance da mutanen Makka, sun kulla ƙawance da su kahiran Makka, aka cutar da annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma aka to aka yi gazwatul Ahzab tare da su bayan haka ne. To don haka yanzu shikenan da aka yi haka nan gaba ɗaya sai aka kare su, aka ishe su, magana ta kare. Na wa nafi nadiri da kuma kore Banu Nadiri, aka kore su suka wace ila Sham, duk suka watsu suka tafi ƙasar Sham lokacin nan. Aka ga walakanci da kaskasci kenan. To dama Allah ya faɗi babu abin da sakamakon mai keta haddodin Allah in ba irin wannan ba. Don haka sai mu kiyaye, wato duk lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya yi umarni, to abin da ake so a yi gaba ɗaya. Ya ayyuhal ladina amanu dukhulu fi silmi kafatan, ku shiga cikin musulunci gaba ɗaya, kar ka zama rabi da rabi, ka zama musulmi gaba ɗaya. Ka zama kana sallah, kana azumi, kana zakka, kana hajji, amma kuma bai hana maka aikata wasu miyagun ayyuka na sabon Allah ba. Wannan yana da zargi ƙwarai da gaske. Kaga kana imani, kana ka ji umarnin Allah ta wani ɓangare, amma kuma wani ɓangare kana saba ma Allah. To Allah ya hani daga haka nan, sakamakon wannan ba shi da kyau in ya tashi dawo mana. Matsalolin da muke ta fama da su na canje-canje da muke tara gani na matsaloli na kashe-kashe da sace-sace na mutane da na dukiya da matsalar tsadar rayuwa da sauransu, ba zai rasa nasaba da irin sabon Allah da muke da ke ta Wurin Allah da rashin biyar umarnin Allah ga al'amuranmu da dukkanin mu'amalolinmu tsakaninmu da Ubangijinmu da tsakaninmu da ‘yan uwanmu, hatta da iyalinmu, sai mu yi ƙoƙari mu gyara. Saboda me? Saboda mu samu wato mafita da cikin wannan matsala da muke fama da ita. Shi ko shi Allah abin da yake so ka dawo ka tuba, ka dawo gaban ƙofar nan ta jinƙai ne, ka gurfana, ka kaskantar da kai gare shi, ka mai da al'amari gare shi, ka tuba, ka gyara hali, sai Allah shi gyara maka. Shi haka nan Ubangiji ka so, ba wai don baya son mu ne ba. Duk lokacin da kaga kana sabo, an kawo ma wani abu, to kwatsuwarka na aka yi, ana son ka ne ka gyara. In Allah bai son ka sai ya ƙyale ka, sai ka yi ta aikata sabo, ka yi ta aikatawa, shi ta tara ma ni'ima, kana istidraji. Afa aminu makarallahi fala ya'muru makarallahi illa al-qawmul khasirun. To ba a son haka. Allah subhanahu wataala ya samu yi muwafaqa. Sai mu ta ƙoƙari mu dawo mu tuba mu gyara. San Allah ya turo mana, kada mu jingina abin ga wani. Don duk lokacin da kana hangen wani ya yi ma, ko wani ya jawo ma, ko wani ya saka cikin wannan yanayin, to ba za ka gyara ba. Ba za ka gano cewa ka saba ma Allah, Allah ya saka ma wato da abin da kake ciki ba. Ai in muna son shugabanni na gari sai mu gyara. Idan muka bi Allah sai Allah ya kawo mana shugabanni na gari. Sannan Allah na iya jarraba mu ko mutane na ƙwarai muke, Allah na iya jarraba mu. Ai lokacin da Allah ya jarrabe mutane da irin su Hajjaji da sauransu, ai akwai salihan bayi, mutane na gari, hasali ma su ya ta kashewa. Eh, ai akwai su. Kaga wannan jarrabawa ce, jarrabawa ce. Irin su Hassan al-Basri, su Sa'id ibn Jubair, da irin kaga kisan Sa'id ibn Jubair da Hajjaj ibn Yusuf, kaga akwai yaji. Irin babban sahabin, babban tabi'i irin Sa'id ibn Jubair, to da ire-iren su. To kaga wannan bai nuna a ce wai su ko dan sun saki Allah ne, jarrabawa ce ta Ubangiji. Amma mu kan mun san lalle muna da laifuka, mun saki dokokin Allah, mun take haddodin Allah. To da haka mu dawo mu gyara. Idan muka gyara insha Allah za mu ga mun samu mafita a cikin waɗannan al'amura da muke ciki. Allah ya ba mu ikon gyara. Na'am. Wa darbil jizya, da sanya jizya, wanda ko shi walakanci na da kaskanci. Kana zaman zaman ka lahiya lau cikin gidanka a ce shekara duk ga abin da za ka biya na haraji. Kana zaune, shi ma kaskanci na da walakanci. To duk Allah ya musu alamun baki bisa ga waɗanda suka yi saura minhum daga cikin banu Isra'ila. To qultu, nace in ji Mallam Abdullahi, yan bagi lana al-i'tibaru bihi, wato kula da waɗannan abubuwa na banu Isra'ila, irin wannan kissa tasu, domin ma ya kamata gare mu. Kamar wannan bayani da ni kenan, mu kula da ire-iren waɗannan abubuwa da sun kai na keta haddodin Allah da saba ma Allah da canza umarnin Allah da canza ma littafin Allah gaba ɗaya, da yarda da wani ɓangare na littafi a kafirce ma wani. To mu ma mu kula da su, kar mu faɗa cikin irin ramin da suka faɗa, Allah ya jarrabe mu da irin abin da ya jarrabe su da shi. Tunda ita hanyar Allah guda ce, ba ta canzawa. La tabdila li kalimatillah. Na'am. Wa yawmal qiyamati, to nan duniya kenan Allah ya jarrabe su da wannan, aka kashe Banu Quraiza, aka kora Banu Nadir, kuma aka buga masaura jizya waɗanda sun karage. To yawmal qiyamati, kuma ranar alqiyama, yuraduna, ana maishe su ila ashaddil azabi, zuwa ga mafi tsananin azaba, annari, ita ce wata Allah shi kare. Kuma Allah bai zama bai gafila mai bari irin barin mai rafkana ba, amma ya amaluna daga abin da suke aikatawa, abin da suke ta aikatawa, tunda har yanzu suna nan suna yi. To Allah ba ƙyale suna yi. Takidun karfafawa ne Allah ya lul'i daga wannan narko, wannan kyace da yayi, bi annahu la yaghfalu an af'alihim, cewa Allah bai rafkana daga ayyukansu, yana nan kula da dukkanin abin da suke yi, Allah bai ƙyale su. Ulaika waɗancan ka alladhina ishtaraw, su ne waɗannan da suka
Ba karanta ba.
أولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة فلا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينصرون.
Ulaika waɗancan ka Yahuda waɗanda adda wannan sifa, alladhina su ne waɗannan ishtaraw hayatar duniya, da suka horhoro rayuwar duniya, bil akhirati, da lahira, suka ba da lahira su, sun zaɓi rayuwarsu ta duniya su samu abin da za su samu na jin daɗi da ni'imomi, sannan kada su ji kunya ga mabiyansu, kada mabiyansu su gano cewa wato sun gano abin da a gaskiya ya zan girman su da abin da suke samu ya zama su same shi ba. Shi ɗaya na suka wa gudu, sun fi son jin daɗin nan na rayuwar duniya.
Bi an asaruha, sun zaɓi rayuwar duniya, alaiha, akan rayuwar lahira. Don haka fala yukhaffafu anhum al'azab, Allah ya ce ba a sassauta azaba anhum da gare su, bi naqasil jizyati, ta hanyar rage musu jizya nan duniya, da za a sassauta musu jizya nan ko a ɗauke musu ita, babu wannan fi duniya. Wal azabi fil akhirati, ko a rage musu azaba ranar lahira. Wallahu kuma su ba zan bi na qabl jizyati ko yawo ban yi muƙabala ta yau shi yasa da na qabl jizyati, da walwale jizya, wato ya za a walwale musu jizya gaba ɗaya a ce su bar bashe ta, cikin wannan kaskancin dai za su dawwama fi duniya. Wal azabi fil akhirati, koko wato a sassafta musu azaba ranar lahira, to duk babu wannan. Wala musu ba zama yin sarun, ana taimakon su ba, bi daf'i, da tunkuɗe, zalika, wancanin ka jizya nan ko azaba nan ta lahira, an da gare su. To summa akhbara ta'ala, sannan Allah madaukakin sarki ya labarta annahu shi a azara ya yanke uzuri ilaihim zuwa ga su banu Isra'ila bi irsali rusul, saboda aiko manzanni da yayi, ya yanke uzuri da su, ba su da wani hanzari da za su gabatar ma Ubangiji ranar lahira. Falam yastaqimu, Allah ya aiko musu manzanni daban-daban da annabawa daban-daban, amma falam yastaqimu, musu daidaita ba. Faqala, Allah ya ce wala qad atina Musa kitab.
ولقد آتينا موسى الكتاب وقفينا من بعده بالرسل وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس أفكلما جاءهم رسول أفكلما جاءكم رسول بما تهوى
Kullama.
أفكلما جاءكم رسول بما تهوى أفكلما جاءكم رسول بما لا تهوى أفكلما جاءكم رسول بما لا تهوى أنفسكم استكبرتم ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون.
Allah subhanahu wata'ala ya yanke uzuri zuwa ga banu Isra'ila ta hanyar aiko manzanni zuwa gare su. Yanzu kuma Allah ya yanke uzuri aiko manzanni da annabawa daban-daban gare su, falam yastaqimu, ba su daidaita ba. To shine Allah ya labarta muna, faqala, sai ya ce wala qad atayna Musa alkitaba, wala qad haqiqa wallahi atayna Musa alkitaba, mun ba Annabi Musa alkitaba at-taura, wa qaffayna, sannan mun biyas da bin rusul, manzanni, min ba'dihi, baya ne, bayan Annabi Musa alaihi salam akwai manzanni da suka biyo baya ne. Ai atba'nahum, mun biyas musu da rasulan manzo, fi Isra rasulin, bayan wani manzo, manzo bayan manzo bayan Annabi Musa alaihi salam, duk mun kawo musu. Kan Yusha, tamkar Yusha, wa Shamwila da Shamwil, wa Dawuda da Dawudu, wa Sulaimana da Sulaimanu, wa Sha'aya'a da Sha'aya'a, wa Armiya da Armiya'u, wa Uzairu da Uzairu, wa Hizqil da Hizqil, wa Ilyas, wal Yasa'u da Al-Yasa'u, wa Yunus da Yunus, wa Zakariya da Zakariya, wa Yahya. Allah ya aiko musu duk manzanni na waɗanda duk bayan Annabi Musa. Amma me faru? Wa atayna, sannan mun ka ba Isa na Maryama, wato shi annabi Isa alaihi salam Allah ya keɓance shi da ambato, ba a sa cikin wato game garin manzanni ba, saboda ni, saboda shi yana cikin ulul azmi min rusul. To shi yasa sai aka hishe shi, ba a ce wa Isa ba, sai aka ce wa atayna Isa ibn Maryam al-bayyinat, kuma mun ba annabi Isa dan Maryam al-bayyinat, mu'jizoji, wato hujjoji bayyananni, su ne mu'jizoji, ka ihya'il mauta, kamar rayar da matattu, wadda mu'jiza ce babba, mu'jiza ce babba wadda aka ba annabi Isa alaihi salamu, wadda ana ta ya ɗauke da gawa, ya ce mina na, a ce ai kaza, sai ya ce ya aje, sai ya ce ka tashi, tashi satuwa ne. Shikenan sai mutum ya rayu, kamar yadda ya tadda ya fi samu ne ko ya fi su cikin ɗiyan annabi Nuhu alaihi salam, ya tashe shi har ya tashi da mutu, sannan ya ce kuma ka koma mutuwa. To.
Haka nan na ya tara da mamatu Annabi Isa alaihi salam. Wa ibra'i, da walkar da al'akmahi, makahu, wanda aka haifa da makabta, wanda ko da shi haka yake, ba wai rashin lahiya ta same shi ba, balle a ce ai rashin lahiya ta magani na ya mai samu warkiya. A shi wanda ma aka haifa da makaho balle ke. Wal abras, da mai baras, ciwo na zahi, na kuraje na zahi, shi ma Annabi Isa alaihi salam shi ma sai ya mai addu'a sai ya warke. Na wa ayyadnahu, sannan muka ƙarfafa shi, ai qawwainahu, muka ƙarfafa shi bi ruhil qudus, da ruhi na tsarki, ai ar-ruhul muqaddasatu, wato ruhi tsarkakakka. Jibril shine Annabi Jibril alaihi salam, yasiru ma'ahu haythu sara, shina tahiya tare da Annabi Isa duk inda yake, yana tare da shi, yana taimaka mishi, yana ƙarfafa shi. Wannan daga cikin abin da aka ba Annabi Isa alaihi salam na mu'jiza. Sauran annabawa sai in buƙatar saukowar wahayi yayi, Jibrilu alaihi salam sai ya sauko tare da su. Shi ko Annabi Isa alaihi salam ko da Jibrilu na tare da shi, yana ƙarfafa mishi, yana taimaka mishi. To irin Annabi Isa alaihi salam ga tun yana yaro an ka aiko shi cikin yan ta'adda Banu Isra'ila. An ga abin da sun kai, duk da annabin ƙarshe wanda daga gare sai Annabi Isa, Annabi Yahaya, ai yanke shi an kai, an kai leme akan ya ce ma basara ke bai halatta ya aure ɗaya ce, mata ce ta sa ya kashe shi. Kisoshin suna nan ce da Annabi Zakariya sun ka yanke shi da dai sauransu. Na shi ne aka ce Annabi Jibrilu alaihi salam. Wakila an ce ruhul qudus, abin da a ruhul qudus al-injil, shine littafi wanda Allah subhanahu wataala ba Annabi Isa alaihi salam injil, to shine ruhul qudus saboda magana Allah ce. Wakila an ce ismullahi al-azam, sunan Allah mafi girma, wanda duk abin da an roƙi Allah da shi Allah zai karɓa, duk abin da aka nemi Allah shi aka kira wannan sunan to Allah zai yi. To aka ce an ba Annabi Isa alaihi salam wannan sunan, kuma shine ruhul qudus da aka yi. Wal ma'ana, abin da dai an ma'ana yanzu Mallam Abdullahi, fa'alna jami'a ma taqaddam, duk abin da mun aikata, duk abin da ya gabata, duk abubuwan da muka gabata su a gaba ɗaya, da duk waɗanda abubuwan da muka faɗi ga shi Annabi Isa, da duk waɗancan manzanni da muka aiko tun da Annabi Musa har zuwa Annabi Yahaya, da shi Annabi Musa, Annabi Isa kai ne, da duk kuma waɗanda abubuwan da duk mun ka bashi ɗin, to duk dai mun yi, amma falam ya saki mu ba su daidaita ba, ba su samu shari'a. To don haka kai dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ma alaika illa albalag, sai ka isa musu sako, amma ba lalle ba ne su yi imani. Na to afa kullama ja'akum, Allah ya ce afa kullama shi yalla ko shi rasulun, wani manzo, ja'akum ya zo muku, bi ma la tahawa anfusukum, da abin da rayuwarku ba ta so, min alhaqqi, na gaskiya, istakbartum, sai ku girmamu, wai ku yi girman ka an ittiba'i, daga biyar abin nan da manzon nan ya zo muku da shi. Saboda me? Saboda babu so ne, abin bai taho bai yi daidai da abin da kike buƙata na son ranku ba, to sai ku yi girman kai kuke biya da. Na an ittiba'i jawabin kullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusukum, to istakbartum, shi aljawabi. Na
وهو محل الاستفهام.
to wa mahallul istifham at-tawbihi, kuma shine an mahallin istifhami na zargin nan aka ce shin kullama ja'akum rasulun, wai to yanzu kuna zama koyo shi girman kai ko kai? Ai shi an mahallin da istifhami, tunda nan kamar faɗa mana na an kai yanzu koyo shi manzo ya zo muku da abin da rayuwar ku ba ta so, istakabartu, to ai shi an zargin na an kai musu, shi an mahallin istifhami na zargi, ku girmama an ittiba'i. To fa fariqan kazzabtum, fa fariqan wani gabi minhum daga cikin annabawan nan, manzannin nan, kazzabtum, sai ku karyata su, ka Musa, tamka Annabi Musa, wa Isa da Annabi Isa, wa Muhammadin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ku karyata su, ku kibiyar su. Duk aikin su kenan, eh, aikin su kenan. Ka san mun yi bayani can, su ba ku iya kashe su, saboda can mun yi bayanin cewa duk wani abu annabi, duk manzo wanda an kawo umarni da shi yaƙi, to ba a iya kashe shi, ba a iya kashe shi. In kaga an kashe manzo, to lallai bai cikin waɗanda an kawo izini da su yaƙi, kamar Annabi Yahaya da Zakariya da sauran waɗanda sun haka kashe. Wa fariqan, kuma wani gabi, ta katuluna, kuna kakkashe su, kai Yahaya, tamka Annabi Yahaya, wa Zakariya da Zakariya, wa Sha'aya da Annabi Sha'aya. Wannan gehun nan ka nuna ba su kenan ba, akwai.
Ɗaya na ci an kai kamar su, ashe akwai wasu waɗanda ba su ba, waɗanda sun yi ta kashe su. Wal mudari'u, mudari'i da Allah subhanahu wata'ala ya amfani da shi nan ya ce fa fariqan taqatuluna wa li hikayatil halil madiyati, don hikaitu hali wanda ta shuɗe, tunda sun riga sun karkashe su. Ka gane, aka hikaito ta, aka koma kawo ta istihdaran don halartuwa laha gare ta fil nufusi, cikin rayuka. Aka koma jawo wannan halin, wannan hikayar, wannan labarin don ya zama yanzu cikin zukatansu su tuno. Ko ku da aka ba labari al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya zan abin na nan halarci cikin zukatansu. Shi yasa Allah ya amfani da mulari, wai kamar abin gashi ne yanzu suna nan suna yi, tunda ba bari suka yi ba. Ai yanzu ga sunan suna wannan ta'addancin na kashe-kashe, ko suna ganin kuma kamar ibada ce. Ana harbe jarirai, ana rosa gidaje a kansu da sauransu, da mata da tsohi, ana ta kashe su. Ai su sa musu mulari daidai na gare su. Istimrari da abin ga aka ce mai tajaddudi da istimrari ko yoshi, tunda haka nan na suke ba su bari. Na wa mura'atin istihdar wa mura'atin, da kuma kiyayewa lil fawasili, ga gaɓoɓi na ayoyi, fasila ta aya. Baicin an kawo mulari don a halarta abin da ya zanga shi, an kawo mana shi yanzu kamar muna ganin yanzu na cikin wannan yanayi. Sannan kuma da kiyayewa da fasila ta aya, tunda ai kaga ayar tana karewa ne da nunu wallahu bi ghafilin amma ta'maluna wala hum yunsaruna, ko to shi na in aka ce sai aka ce wa fariqan taqatuluna, ba a ce wa fariqan qataltum ba, kamar wanda aka ce kadzabtum, tunda shi an makami fariqan kadzabtum wa fariqan qataltum. To tunda fasila ce, kaga bai dace da fasila ta aya ba, tunda nan duk inda muka hito nunu na fasila ta aya, to bai dacewa da haka. Na aule annahum, koko abin da yasa an kace hakan, la'annahum aka kawo mulari, Allah ya kawo mulari wanda ka nuna kamar abin da ya ga yana har yanzu yana gudana. La'annahum, don su aradu qatalan nabi sallallahu alaihi wasallam, ai sun murade kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam bi ayi wasilati. Sun yi ta son su kashe Annabi ne, sun yi ta son su kashe Annabi ta hanyar ba shi guba, ko jiya mai kissa nan, fa asama Allah, sai Allah ya tsare shi, saboda ba su iya. To don haka ba bari za su yi ba, kuma har yanzu ya fi ili mulari'in nan, har yanzu suna nan